Subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi walhamdulillah. Bismillahir rahmanir rahim. Fata'ala Allahu al-malikul haqq, fata'ala Allahu al-malikul haqq, fata'ala Allahu al-malikul haqq. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa ba'd, assalamu alaikum yan uwana musulmai. Sunana Muhammad Awwal, ni dan Najeriya ne, kuma daga Najeriya nake, dan ƙasar Niger State, Edati kuma cikin Niger State. Kawai da ake kira go a cikin Edati kuma nan ne kawai ina kuma mini shine jihar ina. Ni barfe ne, wannan shine bidiyo na 51. To na zo garin Lagos domin saboda nema kana sana'a, saboda kana zama garin Lagos, angon Oyibola Lagos da masallaci a sa Lagos. Duk lokacin da kuka zo wani masallaci nan ne za ku tarar da sana'a shine sai da su so kawai shine sana'a. To yau ɗin nan shine game da wato falan walliyan, wato game da falan walliyan ka qibla tardaha, za mu jiya fuskar ka zuwa inda zuciyar ka kwanta ne, wanda Allah ya ce ma annabi lokacin da ya gaishe yana kallon sama. Bai ta haka nan kuma bayanin da nake so na yau shine game da waja'alna qulubihim akinnatan ay yafqahu wa fi adhanihim waqra. Da Allah sai ya ce mun sa zuciyarsu, wato mun sa abin da a zuciyarsu, qulubihim akinnatan ay yafqahu wa fi adhanihim waqra, wato mun sa abu a kunnensu da zuciyarsu. Zai yi bayani kan wannan. Wato nan wurin game da falan walliyan naka qiblatan tarduha, kaga Allah ya ce ma annabi, ya ce a cikin suratul Baqara aya na 144, ya ce qul nara taqallubaka wajhaka fi samai falan walliyannaka qiblatan tarduha وويل وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطرا وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. Yace annabi, hakika mun ga annabi kana kallon sama lokacin da kake sallah. Daga nan sai Allah sai ya ce to za mu juya fuska, falan walliyan naka qiblatan tarduha, za mu juya fuska ka zuwa inda zuciya kai kwanta ne. Daga nan sai Allah sai ya ce mai fawailu wajhaka shatr al-masjid haram, to ka juya fuska ka zuwa kallon Ka'aba, zuwa Ka'aba, wato zuwa Masjid Haram Ka'aba, kallon wato fuskantar Ka'aba a Makka. Daga nan sai Allah sai ya ce to wa haisu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara, kuma duk daga inda ka faro sallanka, daga duk kowane ƙasa kake ka faro ka sallanka, ku juya fuskar ku zuwa kallon Ka'aba, zuwa kallon alƙibla. Wa innal ladzina utul kitaba la ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbih, wato waɗanda suka ga Allah su san cewa wannan gaskiya ne daga Allah. Wato waɗanda aka ba littafi su san cewa wannan gaskiya ne daga Allah, wanda Allah sai ba a Taura da Injila su san cewa wannan gaskiya ne daga Allah. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'mal, wa mallahu bi ghafilin amma ya'malu. Kuma sai nan Allah bai san duk abin da kuke yi ba. Wannan ke to kun ga nan wurin shine Allah ta yi kaddara ta kallabaka wajhaka fi samai. A ce hakika mun ga annabi kana kallon sama lokacin da kake sallah. Daga nan sai Allah sai ga mai ce to fallan walliyan naka qiblatan tarda, za mu juya fuskanka zuwa inda zuciya kai kwanta ne. Daga nan sai Allah sai ya bashi ya ga mai cewa fawailu wajhaka, fawailu wajhaka shatr al-masjid haram, ka juya fuskanka zuwa kallon masjid haram Kaaba a Makka a sallah. Daga nan sai ya sai ce to wa haisu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra, ya ce duk daga inda ka fara sallarka, duk kowane ƙasa kake ka fara sallarka, to ku juya fuskar ku kallon masjid haram Ka'aba a Makka alƙibla, ku juya fuskar ku wurin a sallah lokacin da kake sallah. To ka gani kenan. To wannan da kuke gani ba wai sallah ba kawai, hatta gina masallaci, gina masallaci da kuke gani akwai daidai lokacin gina masallaci, lokacin da kuma shine ƙarfe 2:30 zuwa ƙarfe 3, lokacin da idan ka duba inuwanka za ga inuwanka na kallon alƙibla. To kuma idan kana so ka tabbatar, idan ka tashi daga wannan ƙasa ka je mazar, wato ka je ƙasar Makka, ka zo ka ziyarci Masjid Haram, daidai lokacin da sai ka bari idan kana wurin Ka'aba ka kalla inuwanka daidai lokacin da inuwanka ke kallon alƙibla Ka'aba, to daidai lokacin da sai ka seta lokacin. Idan ka zo ƙasanka lokacin da na kaiwa daidai inda lokacin da kaiwa daidai lokacin, sai ka duba inuwanka, sannan sai ka sa alama inda za ku gina masallaci. Sai ku sa alama a ƙasa, wato sa alama daidai inda za ku gina masallaci. To da zaran kun gina wannan masallaci nan, kun gama gina shi zuwa sama, kuna gama gina masallacin nan, kaga kawai sai dai kawai ka shiga cikin masallaci, za ku shiga cikin masallaci ne kawai ku yi sallah.
Saboda masallaci na kala ƙibla. Ba wai kamar yadda musulman zamani suke ba, idan suka gina masallaci, sa'an nan kuma idan suka zo za su sallah, sai ga wai limami yana ƙoƙarin juyawa, yana ƙara juyawa dan saboda ya kalla alƙibla. To saboda haka masallaci na da lokacin gina shi. Kuna gama gina, idan ku saita lokacin da kuka zo ka gina masallaci, kun ga sai dai kawai ku shiga cikin masallaci ku yi sallah kawai, dan saboda masallaci na kallon alƙibla. Wannan kenan. To wannan kuma aya da kuke gani, ilimi da ke baya haka na bai da ƙarfi. Falan walliyannaka qiblatan tardaha, za mu juya fuska ga zuwa inda zuciya kai kwanta ne. Wanda sai ce malami ilimi da ke baya haka na bai da ƙarfi. Kaga idan ka zo kaman idan ka ɗauki niyya ka ce kana so kai wani abu, to wannan niyya da ka ɗauka yanzu nan, ka ce ka ɗauki niyya ka ce kai tafiya za ka yi, kai ta tafiya zuwa ƙasashe. To ka gani, kana ɗaukar niyya nan, ka fi son kai ka riƙa kana ganin kana tafiya, kana tafiye tafiye, ka je ƙasar da ka je da ƙasar. To daga nan Allah sai ya juya fuskar ka. Idan abin da kake so kenan, to Allah sai ya juya fuskar. Falan walliyannaka qiblatan tardaha, za mu juya fuskar ka zuwa inda zuciyar ka kwanta da shi. To a daidai lokacin Allah zai juya fuskar ka gabaki ɗaya, zuciyarka da fuskar gabaki ɗaya, ba za ka so komai ba illa face su kawai, sai dai kawai kai ta tafiya tafiya kana zuwa ƙasashe. Idan ka ce kai duk abin da ka ce kake so, kaga idan ka ce kai ka fi son tara dukiya, to da zarar ka nuna haka, to falan walliyannaka qiblatan tardaha, za mu juya fuskarka zuwa inda zuciya kai kwanta da shi. To a daidai lokacin nan Allah sa zai juya zuciyarka, ba za ka so komai ba illa face tara dukiya gabaki ɗaya, za ka so komai illa face tara. Idan ka ce kai mai bayarwa ne, wato idan ka ce kai rowa kake so da dukiyarka, to falan walliyannaka qibla, kana falan walliyannaka qiblatan tardaha, za mu juya fuskarka zuwa inda zuciyarka kwanta. To a daidai lokacin Allah sa zai juya zuciyarka, zai juya fuskarka, ba za ka so komai ba illa face sai dai kawai kai ta ruwa, kana mutane ruwa. Idan kuma kada kai wato kai mai son bayarwa ne, kana son ka riƙa kana bayarwa, kana taimakon mutane, kana ciyarwa daga arziki da Allah azurta ka, to falan walliyannaka qiblatan tardaha, Allah zai ce wato za mu juya fuskarka zuwa inda zuciyarka kai kwanta da shi. To a daidai lokacin da Allah sa zai juya fuskarka gabaki ɗaya, za mu juya fuskarka zuwa inda zuciyarka kwanta shi, wato a gabaki ɗaya daidai lokacin da Allah sa zai juya fuskar gabaki ɗaya, ba za ka so kuma sai dai kawai sai dai taimakon al'umma da arzikin nan da Allah ya azurta ka, ya ka ciyar da su daga arzikin da Allah sa arzuta ka. To ka gani kenan. To ilimi da ke baya haka na bai da ƙarshe. Haka nan kuma juyawa da muke, wato irin wani irin tsayuwa da ake a hoto, kaga mutum ya tsaya haka, tsaya haka, ya tsaya haka, falatu walliyan. Ina Allah ya rubuta cewa mu tsaya haka? Ina Allah ya rubuta cewa mu haka? Ina Allah ya rubuta cewa mu haka? Ina Allah ya rubuta cewa mu haka? Falan walliyannaka qiblatan tardaha, za mu juya fuskar zuwa inda zuciyarka kwanta. Wannan idan ka je wajen masu ɗaukar hoto, za a same su irin tsayuwa haka, a tsaya haka, a yi haka, a yi haka, a yi haka. Ina Allah ya rubuta cewa mai haka? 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 Cikin Alƙur'ani, falan walliyannaka qiblatan tardaha, za mu juya fuskar ka zuwa inda zuciyarka kwanta ne. Ka gani ko? Wannan za ka same shi wurin ɗaukar hoto da su bidiyo da sauransu. Sa'an kuma Chinese irin fim, wato idan kuna kallon fim na yaƙi ko da ba haka, za ku ga ana faɗa, ana faɗa da hannu, ana bugu, kai bugu da hannu, nan bugu na ɗauke kaiwa da hannu, duka duk juya da kai da kafa da shurin da ɗauke duk. Ce to ina kai duka da hannu, ina Allah ya rubuta cewa mai haka? Ina Allah ya rubuta cewa mai a cikin Alƙur'ani? Ina Allah ya rubuta cewa mai haka da kafa, mu harba kafa? Duka waɗannan falan walliyannaka qiblatan tardaha, za mu juya fuskarka zuwa inda zuciya kai kwanta da shi. Ka gani kenan, ilimi da ke bayan haka nan bai da ƙarshe. Haka nan duk juyawa zo kan dabbobi, tsuntsaye, duk wani juya da suke, falan walliyannaka qiblatan tardaha, za mu juya fuskarka inda za mu juya fuskarka zuwa inda zuciyarka kwanta shi. Don gani ilimi da ke bayan haka nan Bai da ƙarshe, bai da ƙarshe. To saboda haka bayani da nake so a nan shine, idan kuna kallo da kuke da handset, ina magana ne kan musulman, wato musulman zamani, waɗanda idan suka riƙe handset suna kallon intanet, suna browsing. Da zaran ku riƙe handset kuna browsing, lokacin nan da kuke browsing, kaga lokacin da hankalinka na kan duk abin da kuke browsing a cikin intanet. To daidai lokacin nan da kuka duka da kanku haka kuna kallon handset, kuka duka da kanku haka nan kuna kallon handset, wani tunani ne kuke yi a kwakwalwan? Kaga daidai lokacin nan shi wannan da ke browsing, za ka ga lokacin da kawai tunanin shi kawai yadda yaya za a yi ya yi browsing, ya ga wannan, ya ga waɗannan, ya ga saƙunan nan, ya ga waɗannan, ya haɗa, ya ga sauran duk tunanin da ke kwakwalwar ku ke a daidai lokacin. Maimakon ku yi tunanin sunan Allah ne, ku yi tunanin Allah a zuciyarku, a kwakwalwarku. Ta dai duk lokacin da kuka duka da kanku, idan har ka duka da kanka, ba wai ma dukarwa ba, ya kasance za ka ɗauki wani abu ne a ƙasa, za ka duka duk wani dukawa, ku tuna da sunan Allah, ku tuna da Allah. Kuma idan ka tuna da sunan Allah, to haka nan ka tuna da Allah. Idan ka tuna da sunan Allahu, sunan Allahu, don saboda sunan Allahu, idan ku tuna da shi a zuciyarku da kwakwalwarku, haka nan ma kun tuna da Allah. Don saboda yadda Allahu, yadda sunan Allahu yake shi kadai, yadda Allah yake shi kadai, haka sunan Allahu yake shi kadai. Kuma babu wani mai ansa sunan Allahu sai dai Allah. Kuma ba za ka yi ƙara shi ba, kuma ba za ka yi rage shi ba. Kuma da zaran kun zo sallah, ko ka da Allah ya halice mu duniya gabaki ɗaya, ya halice mu da yare daban-daban daban-daban daban, amma da zaran ka zo sallah da kowane yare, zaran ka zo sallah, ko ka so ko ka ki, dole ne ka ce Allahu akbar. To ka gani ko, yanda Allah yake shi kadai, haka suna Allahu yake shi kadai. Kuma babu wani mai ansa suna Allahu sai dai Allah. Kuma ba za ka yi ƙara shi, kuma ba za ka yi rage shi. Ka gani ko? To nake. To amma kaga suna Allah kamar sauran suna, kamar Rabbu, kaga wani zai iya ansa Rabbu, sarki da ansa Rabbu. Har Annabi Yusuf ya ce, "Qul rabbi ahsana maswaya innahu la yuflihu zalim." Ya ce lallai mai gida na ya kasance yana kula da, saboda haka ni ba zan zalunce shi ba, lallai azzalimi ba zai taɓa nasara ba. Ka gani wani ya ka ansa Rabbu. Ka gani Sadiq, Sadiq. Kaga wani ka ansa Sadiq, amma duk sunan Allah ne. Kamar zo kan Ar-Rahman, Rahmani, ka gani Allah. To ka gani ko yadda Allah, to amma kaga suna Allahu, yadda Allah yake shi kadai, haka suna Allahu yake shi kadai. Kuma babu wani mai ansa suna Allahu sai dai Allah. Kuma ba za ka yi ƙara shi ba, kuma ba za ka rage shi ba. To saboda haka wannan suna Allahu, duk lokacin da kuka zo, idan kana da alƙalami ko bairo, sai ku rubuta shi na saboda kar ku manta, ku tuna da suna Allahu a zuciyarku, a kwakwalwarku, kuma ku tuna da shi babba, dan saboda da ka zo za ka yi sallah ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, kai kabara. To saboda haka ku tuna da wannan suna Allah a zuciyarku, a kwakwalwarku, da kowane irin kala da kuke so babba. Idan kala haske kuke so, sai ku tuna suna Allahu a zuciyarku da kwakwalwarku da kala haske. Idan kalan fari kuke so, sai ku tuna suna Allahu a zuciyarku da kwakwalwarku da kalan fari. Idan kalan kore kuke so, sai ku tuna suna Allahu a zuciyarku da kwakwalwarku da kalan kore. Idan kalan ruwan ganye kuke so, sai ku tuna suna Allahu a zuciyarku da kwakwalwarku da kalan ruwan ganye. Idan kalan ruwan sama kuke so, sai ku tuna suna Allahu a zuciyarku. Idan kalan ruwan teku kuke so, sai ku tuna suna Allahu a zuciyarku da kwakwalwarku da kalan ruwan teku. Idan kalan ruwan sama kuke so, sai ku tuna suna Allahu a zuciyarku da kalan ruwan sama. Da kowane irin kala. Daga farkon sallah har zuwa ƙarshe. Kowane ɗaya daga cikin ku, daga farkon tasbih har zuwa ƙarshe, daga farkon du'a har zuwa ƙarshe, da duk inda kuke, ku tuna da sunan Allahu. To, idan kuna browsing a internet ko kuna riƙe da handset, kuna kallon wani abu, ya kasance bidiyo, ya kasance duk wani abu da kuke ji, daidai lokacin da kuka duka, duk wani duka da kai da wuyan ka haka, ko ka duka za ka ɗauki wani abu, Daidai lokacin da ku tuna da sunan Allah. To kun gani, to amma kun gani da wurin Allah ce waja'alna qulubahum akinatan an yafqahu wa fi adhanihim waqra. Yace wato mun sa wato abu a kunnen su da kuma zuciyarsu, ba sa ji kuma ba sa hankalta. Ka ga a lokacin da ka riƙe da handset, wanda yake sabon riƙe handset, wanda ke riƙe da handset, hankalin shi yana kan internet. Da zarar ya shiga, ya ga wannan, ya ga wannan, duk tunani da zai ta yi kenan. Duk tunanin shi kawai in ya shiga cikin internet, kawai kanshi zaka ga kanshi kuma a duƙe haka, a duƙe kanshi a duƙe, yana dubawa, ya duba nan, ya danna nan, ya danna wannan nan, ya aika ma da wani sako, ko yana kallo, za ku ga kanshi a duƙe haka. Yawancin za ku haka haka kansu yake a duƙe, a duƙe. Masu browser haka za ku kansu a duƙe. Lokacin da ka duka kanka ɗin nan, tunanin me kake yi? Duk za ga suna tunani, a'a, in na shiga internet zan yi haka, zan duba nan, in duba nan, in duba nan, ina duba hotunan banza, ko yana duba wani abu a can, wani abu da bai da, kuma duk tunanin shi dai ya duba nan, ya shiga nan, ya yi wannan, ya yi wannan, haka nan ya dube. A lokacin da kuke wannan tunanin, me kuke a kwakwalwanku? Wani irin tunani ne kuke a kwakwalwanku? Ka gani, suna tunanin duk abubuwa da za su. To ka gani, a zuciyarsu Allah ya sa abu da waja'alna qulubahum akinnatan an yafqahu wa fi adhanihim. Kaga dai lokacin hankalin su duk yana kan duk abu da za su, abin rayuwar duniya da sauransu kawai. To kai musulmi da kake riƙe da handset, ya kai ka zama to kana haka kai ma. To saboda haka wannan gargaɗi ne. Da zarar ka duka ya kasance kana kallon handset ne, to daidai lokacin da ka riƙa kana tunawa da Allah, sunan Allah. Dan saboda in ka tuna da sunan Allah, haka nan idan ka tuna da sunan Allahu, haka nan ma ka tuna da Allah. Ku tuna da sunan Allah, shi ne suna Allahu. Idan ku tuna da sunan Allahu, haka nan ma kun tuna da Allah. Dan saboda yadda Allah yake shi kaɗai, haka suna Allahu yake shi kaɗai. Kuma babu wani mai ansa suna Allahu sai dai Allah. Kuma ba za ka ƙara shi, kuma ba za ka rage shi ba. Ku da ku tuna da shi a zuciyanku, a kwakwalwanku. Duk lokacin da ku duka da kanku da wuyanku haka, idan ya kasance banda wannan ma ya kasance aka duka ki ɗauki wani abu ne, ku tuna da shi. Idan musulmai suka kasance suna haka, to kun gani kun kaɗaita Allah. To kun gani? To haka kuma da kuka yi, shi ne ke jawo haka kalami ma da zai fito a bakin ku, za ku yi ta tsintan kalami masu kyau game da al'amarin. Za ku yi ta tsintan kalami masu kyau. Kaga jana cewa zamanin nan, zamanin wani, kai, zamanin su wane, gashi yadda suke, yadda suke. Kai, ko maganan bakin su ma ga nan. Akwai kyan ji, akwai mai da sauransu. Duk shi ne tarbiyya zuwa ga Allah. Abubuwa iri-iri za ku ta gani. Wannan kenan. Saboda haka duk wani dukawa ku tuna da Allah. Idan kuka tuna da sunan Allah, suna Allahu, haka nan kun tuna da Allah. Dan saboda yadda Allah yake shi kaɗai, haka suna Allahu yake shi kaɗai. Kuma babu wani mai ansa sunan Allahu sai dai Allah. Kuma ba za ka yi ƙara shi, kuma ba za ka yi rage shi. Wannan ke. Saboda haka na ganin da zan tsaya kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.